A cikin labaran duniyar na P&B a yau kuwa, za ku ci hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya ta yi gargaɗi dangane da shirya zanga-zanga da matasa suke shirin yi a Najeriya. Sannan ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuwa na fargabar yadda matsalolin tsaro ke karuwa a sassan ƙasar nan yayin da matasa ke shirin gudanar da zanga-zanga a mako mai zuwa. Sannan sharkwatar tsaron Najeriya kuwa ta gargaɗi masu shirin zanga-zanga ne da kan tsadar rayuwa a faɗin Najeriya da su guji jefa ƙasar nan cikin halin rudani. Sannan ɓangaren labaran ƙasashen waje, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ne ga ƙasashen duniya da su daina sayarwa da Sudan makamai. Sannan a ɓangaren labaranmu na wasanni kuwa, Manchester United dai na duba yiwuwar sayan ɗan wasan tsakiya na Denmark Morten Hjulmand daga Sporting Lisbon. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya ta yi gargaɗi dangane da shirin zanga-zanga da matasa suke shirin gudanarwa kan matsin rayuwa a Najeriya. Hukumar dai ta ce dai tuni ta riga ta gano waɗansu da suke kitsawa wa zanga-zangar wani nufi na musamman, inda kuma ta gargaɗe su da kada su yi kasance masu kishin ƙasa su kuma dakatar da shirin zanga-zangar. Gargaɗin dai yana kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ta fito daga hannun mai magana da yawun shugaban mai magana da yawun hukumar Dr. Peter Funnaye, wanda kuma tuni aka aike ta ga manema labarai. Sanarwar ta ce dai hukumar dai ta gano cewa wasu ɓata gari na shirin karkatar da akalar zanga-zangar ne da manufar tayar da zaune tsaye a Najeriya. Dr. Hunaye ya kuma zargin cewa burin wasu masu kitsa zanga-zangar dai shine sauya gwamnati, musamman ma gwamnatin tarayya. Daga nan ne dai ƙarshe hukumar dai ta nemi iyaye da kuma shugabannin gargajiya har ma da malaman addini da ja hankalin mabiyansu da kuma sauran 'ya'yansu har ma ga ɗalibai da su guji shiga cikin wannan zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya tana fargabar yadda matsalolin tsaro ke karuwa a sassan ƙasar nan yayin da matasa ke shirin gudanar da zanga-zanga akan rashin kyakkyawan shugabanci a Najeriya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin sha'anin harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi wa gwamnonin Najeriya jawabi ne kan halin da ake ciki, inda ya bayyana cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gwamnati na gaggawa domin daƙile matsalolin tsaro da kuma zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. Malam Nuhu Ribadu dai ya yi alkawarin taimakawa gwamnoni ne dai wajen inganta sha'anin harkar tsaro a jihohinsu. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya kuwa ta yi magana ne kan sauye-sauyen na shugabanci wanda hakan dai ya kawo wani koma baya ga sha'anin harkar shugabanci a sassan Najeriya, wanda bayyana cewa wannan yana zamewa wani koma baya ne ga tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa. Da haka ta yi kira da ɗauki matakai domin daɗa inganta sha'anin harkar dimokuraɗiyya don ci gaban al'umma baki ɗaya. Hedikwatar tsaron Najeriya kuwa ta gargaɗi masu shirin zanga-zanga ne kan tsadar rayuwa a faɗin ƙasar nan da su guji jefa ƙasar nan cikin wani rudani na musamman. Cikin wata sanarwa da daraktan yada labarai na ma'aikatar tsaron ƙasa Major Janar Edwin Buba ya fitar, ya ce dai da cewa 'yan ƙasar dai na da 'yancin gudanar da zanga-zangar tasu, rundunar tsaron ƙasa dai ba za ta lamunci ta yadda fitina a ƙasar nan ba. Ya ce rundunar dai ta fahimci wasu masu shirya zanga-zangar na yunkuri ne domin kwaikwayon irin abin da ya faru a ƙasar Kenya, inda zanga-zangar dai ta rikide zuwa tashin hankali. Ya ƙara da cewa dai sojoji dai sun bankaɗo wasu shirye-shirye na wasu ɓata gari da ke ƙoƙarin amfani da zanga-zangar ne wajen farma 'yan ƙasar da basu ji basu gani ba. Ya ce dai sojojin ƙasar nan dai sun sha zuwa ayyukan kwantar da tarzoma da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasashe makwabtaka, musamman ma ƙarƙashin shirin nan na samar da tsaro na yammacin Afirka wato ECOMOG. Kuma dai sun san yadda al'ummomin ƙasashe suke fadawa cikin mawuyacin hali sakamakon tashe-tashen hankula, da haka ne dai ba su sanya irin hakan su bari hakan ta faru a Najeriya ba. Ƙungiyar kwadago ta Najeriya kuwa ta musanta raɗaɗin cewa ta janye daga zanga-zangar ƙasa da ake shirin gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta. Cikin wata sanarwa kuwa da ta fitar a shafinta na X, ta bayyana dai rahotannin a matsayin ƙarya tare kuma da cewa Ba za ta janye daga cikin zanga-zangar ba, wanda dama tun da farko ba ta yi shirin shigarta ba. Sanarwar da bayyana cewa dai ƙungiyar ta NLC tana da hanyoyi na musamman ne da ya kamata ta bi domin yanke hukunci kan jagororinta, wanda kuma ayyukanta ne na musamman wanda take bi don gudanar da zanga-zanga ko kuma su al'amura makamantan haka. Haka kuma ƙungiyar dai ta nuna goyon bayanta ne ga zanga-zangar da ake shirin gudanarwa, tare kuma da amincewa da matsin tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta saboda manufofin gwamnati a yanzu. Ɗan takarar kujerar shugabancin Najeriya jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata na 2023, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya bayyana jin daɗinsa ne kan jajircewa da aka yi wajen kafa matatar mai ta Dangote. Sanata Kwankwaso ya bayyana hakan ne a lokacin da ya ziyarci matatan man fetur, inda kuma ya ce dai ya yi farin ciki matuƙa da ziyarar matatan man fetur ta Dangoten, ya kuma yi mamakin dai irin jajircewa da aka yi wajen ganin cewa an kafa matatan man fetur mai matuƙar inganci a yanzu. Ya kuma jaddada muhimmancin matatar da cewa wannan matatar tana da matuƙar muhimmanci, musamman dai ganin cewa samar da ƙarfin megawatt da ya kai kimanin 660,000 wanda za a dinga tacewa, tana kuma da muhimmanci dai ga bukatun makamishi da kuma kwanciyar hankalin tattalin arzikin ƙasa, kuma dole ne dai a kiyaye duk wasu al'amura da zai kasance mata barazana. Kwankwaso ya kuma soki kalaman da shugaban hukumar kula da albarkatun man fetur na ƙasa ya yi na barazana kan ingancin matatan man fetur da kuma irin man da take shigowa da shi, wanda ya alakanta hakan kalaman dai da neman kawo cikas game da sha'anin aikin matatar a ƙasan nan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake dawo da shari'a nan ta mutane 300 da ake zargin su da aikata ta'addanci domin ganin cewa an musu hukunci a Najeriya. A ƙoƙarin da gwamnatin take yi domin ganin an yanke hukuncin kuwa cikin gaggawa, ta samar da kotu ne guda biyar da kuma alƙalai da za su yi gudanar da shari'a a kotun dangane da wannan mutanen da suka kama su su 300 da ake zargin su da aikata laifukan ta'addanci. Shugaban hukumar yaƙi da ta'addanci na Najeriya, Abu Michael, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa, inda kuma ya ce dai wannan na ɗaya daga cikin yunkurin da gwamnati ke yi domin ganin doka da oda ta kasance da kuma hukunta duk waɗanda aka same su da aikata laifuffuka irin hakan. Michael ya kuma ƙara da cewa waɗanda sabbin kotunan dai da za a ƙirƙiro za su ci gaba ne da shari'an ne kamar yadda babbar kotun tarayya ta rinka yi a baya. Shugaban hukumar dai ya kuma ƙara da cewa kafin yanzu dai an yi nasara ne wajen yanke hukunci akan shari'o'i da aka yi kimanin guda 800 tare kuma da ɗaure wasu mutane 163 tsakanin shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2018. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta rushe dokar nan da ta kafa hukumar kula da biranen Zaria da kuma cikin birnin Kaduna har ma da yankin Kafancan. A ranar Laraba ne dai majalisar ta soke dokar da ta kafa hukumar, wacce kuma tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai ta kirkiro ta tun a shekara ta 2021. Masar dai ta ce ta soke dokar kula da biranen ne bayan hukuncin kotun koli wanda ya baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Dama dai dangantaka dai ta yi tsami ne tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai da kuma majalisar dokokin har ma da sabon gwamnan Malam Uba Sani. Zaman doya da manja dai tsakanin ɓangaren Uba Sani da Malam Nasiru El-Rufai har ta kai dai ga majalisar dai ta kafa kwamitin bincike na tsohon gwamnan Malam Nasiru El-Rufai game da shugabancin da yi daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Samun dangantakar dai ya sa dai Malam Nasiru El-Rufai ya maka gwamnatin ta baka majalisar dokokin a gaban kuliya sakamakon tuhumar da yake mata da cewa sun bata masa suna kan zarginsa da almundahanar kuɗi da ya kai biliyan 423. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Legas ta tabbatar da mutuwar mutane uku a lokacin da wani gini ya rufta a rukunin gidaje na Alowaljo da ke cikin yankin Maryland a jihar Legas. Da yake tabbatar da aukuwar lamarin kuwa, babban sakatare na hukumar Dr. Olufemi Oke Ozesenyo ya ce dai lamarin ya faru ne a tsakar daren ranar Alhamis. Ya ce dai mutane uku dai da suka mutu a lokacin faruwar lamarin, kuma dukkaninsu gini ne ya rufe da su. Ya kuma kara da cewa tuni dai aka garzaya da mutane da dama da aka ceto zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu.
Rushewar dai gini dai wata matsala ce da ake yawan fuskanta a Najeriya. Ko a farkon wannan watan ma dai an samu ruftawar gini a wata makaranta da ke jihar Plateau da ke tsakiyar ƙasar nan. Lamarin kuma da ya sanadiyar mutuwar kimanin fiye da mutane 20 tare kuma da raunata wasu da dama. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ne ga ƙasashen duniya da su daina sayarwa Sudan makamai bayan binciken da ya nuna cewa shigar da makamai cikin ƙasar ne ke ƙara ruruwar yawan yaƙi da ake fuskanta, inda wasu kuma ƙungiyoyi ke amfani da makamai wajen cin zarafin bil'adama. Rahoton ƙungiyar dai ya ce shigar da makamai Sudan, inda aka kashe kimanin fiye da mutum 16,000 tare kuma da raba fiye da mutane miliyan 10 da mahallinsu, na haifar da fargaba a faɗin ƙasar baki ɗaya. Haka kuma ƙungiyar ta Amnesty ta kuma zargi ƙasashen China da Serbia da sabawa dokokin duniya cikin cinikayyar. Ƙungiyar ta ce dai ƙasashen duniya dai sun kasa martaba dokar ne ta hana shigar da makamai cikin Darfur, wanda kuma ta jima tana wanzuwa. Haka kuma ƙungiyar dai ta yi nazari na alƙaluman jiragen ruwa da ake shigar da su da kayayyaki ƙasar, inda ta ce dai bincike ya gano cewa dai ana shigar da makamai da kuma alburusai masu yawa ne cikin ƙasar daga ƙasashen China, Rasha, Serbia da kuma Turkiya, har ma da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma Yemen. Alƙaluman baya-bayan nan dai ya nuna cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, wanda ta fitar kuwa sun nuna cewa adadin mutane da suka mutu a wata zabtarewar ƙasa wata ta faru a gundumar Gofa da ke kudancin Ethiopia ya kai kimanin mutane 257. Majalisar ta ƙara da cewa dai adadin waɗanda suka mutu zai iya ƙaruwa ne zuwa hakan zuwa mutum 500. Fiye kimanin fiye da mutane 15,000 ne dai waɗanda zabtarewar ƙasar dai ta ritsa da su, da kuma waɗanda ya sanya hakan suka canza muhallinsu, a yanda kuma suke ci gaba da fama da matsaloli na annobar haifarwa da kuma ramuka da ake fuskanta tun a ranar Lahadin da ta gabata. A ranar Alhamis nan ne dai ake ci gaba da ƙoƙarin gano mutane da ƙasar ta rufe da su. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce dai babu wani abu da ya fi dacewa da demokuraɗiyya na muhimmanci hatta dai burin mutum ƙarin kanshi. Biden ya kuma bayyana cewa ya haƙura da takara ne na sake neman shugabancin ƙasar domin ya je wa'adi na biyu a cikin jam'iyyarsa ta Democrat. Ya ce dai matakin da ya ɗauka dai a yanzu, wanda ya sa mataimakiyarsa Kamala Harris ya bata dama domin ta yi takara a jam'iyyance, wanda kuma ce za ta kara ne da na jam'iyyar Republican Donald Trump, wanda kuma tuni ya caccake ta a game da takarar da take. A jawabin da Biden da ya yi a ofishinsa da ke fadar gwamnatin ƙasar, wanda kuma aka yada a talabijin, ya ce dai ya yanke shawarar ne na yin takara na neman sake zabensa domin babu abin da ya kamata a ce wanda ya fi muhimmanci fiye da kare demokuraɗiyyar Amurka. Shugaban, wanda kuma kafin ya yi hakan dai ya dinga shan matsin lamba ne daga jigajigan 'yan jam'iyyar da kuma domin ya haƙura da takarar, ganin yadda dai ya kasa taɓuga abin a zo a gani a wata muhawarar da aka yi ta farko da ɗan takarar Republican, tsohon kuma shugaban ƙasar Donald Trump. Ya ce dai ya yi hakan ne domin haɗa kan ƙasar da kuma jam'iyyarsa ta Democrat. Donald Trump kuma ya soki Kamala Harris ne a yaƙin neman zabensa na farko tun bayan da ya tsaya wa ta jam'iyyar takara, wanda kuma ake kyautata zaton cewa zai yi wa jam'iyyar ta Democrat takara ne a zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa. Yayin da yake jawabi kuwa ga dandazon magoya bayansa a jihar California, dan takarar na jam'iyyar Republican ɗin dai ya yi kira abokiyar hamayyar tasa dai mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka mafi wato rashin cancanta a tarihin ƙasar Amurka a dukkanin zaɓukan da aka yi a baya. Ya kuma soki manufofinta dai akan 'yancin zubar da ciki da kuma haƙƙin mallakar bindiga, da wanda kuma ya ce dai ta gaza a ɓangarorin da ya shafi bakin haure. Ya ce Kamala Harris dai ta kasance a matsayin jigo ce ta bala'o'i da kuma Biden ya haddasa a ƙasar ta Amurka. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni.
A fagen wasannin kuwa, Manchester United tana duba yiwuwar sayan ɗan wasan tsakiya ne na Denmark Martin Jolufa daga Sporting Lisbon. Ha kuma Chelsea dai tana dab da kammala ciniki ne na mai tsaron ragar Villarreal da kuma tawagar Denmark, wanda kuma zai iya kaiwa ga shekara 21. Wakilin Ruwan Musa Gawo ya shirya mana rahoto na musamman game da sha'anin harkar wasanni na ciki da wajen Najeriya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yayin farawan gasar Olympics da za a fafata a ƙasar Faransa a garin Paris, tawagan ƙungiyar Najeriya za su tsunduma ne a daren yau a garin Paris, inda za a fara gasar Paris. Ƙungiyar da ta ƙunshi 'yan wasan boxing, ƙwallon kafa, table tennis da dai sauransu sun ƙunshi sama da mutane 80, a yayin da za a fara gasar ne ranar Juma'a 26 ga watan Yuli zuwa ranar 11 ga watan Agusta ta shekaran bana. A ɓangaren tamola, hukumar gudanar da ƙwallon kafa ta Premier League na Najeriya ta hannun shugabanta Ibrahim Gusau ta bayyana cewa ta yi haɗin kai da gwamnatin jihar Kaduna wurin yi aikin gaggawa a filin wasa na Kaduna, wanda hukumar dai ta ce tana jin daɗin taimakon da jihar Kaduna da kuma gwamnan Uba Sani ke tallafawa na ganin cewa filin wasan ta dawo yadda take, wanda ana hasashen filin na ɗaya daga cikin filin wasan da Super Eagles za su buga wasannin atisayensu da kuma wasannin cin kofin duniya da za a fafata a wata mai zagayowa. Hukumar gudanar da ƙwallon kafa ta Najeriya wato NPFL ta haɗa baki da wata kamfani a ƙasar Ingila inda za su wallafa wasannin Premier League na 2024 zuwa 2025 da za a fara bugawa a watan Agusta. Hukumar dai ta bayyana haka ne bayan da suka je ƙasar Ingila suka haɗa wata yarjejeniya tsakanin su da kamfanin mai suna IMG JVCO. Kamfanin dai ita take wallafa wasannin gasar Premier League na ƙasar Ingila wanda aka fi sani da EPL. Hukumar gudanar da ƙwallon kafa dai haɗe da hannun ministan wasanni Senator John Eno sun buƙaci cewa za a wallafa wasannin ne a wasu filaye da dama a Najeriya, inda ta ce a nan gaba kafin gasar Premier ɗin ta fara, kamfanin za ta shigo Najeriya don ta duba filin wasannin da za a samu daman wallafa wasannin. A nahiyar Turai kuwa, hamshakin mawakin nahiyar Turai Snoop Dogg shine zai jagoranci ɗaukan tutar wutan Olympics da za a fara a ranar Juma'a a garin Paris, inda mai wakan mai shekara 52 shine zai riƙe tocin da za a ɗauka daga garin Saint Etienne wanda ke North Paris zuwa filin wasan Stade de France, inda za a buɗe wasan taron a ranar Juma'a. Duka-duka dai labaran wasannin kenan. Ridwan Musa Gau, labaran PMB TV.
To a gaida Luwan Musa Gawo da wannan rahoto da shirya mana ga sha'anin harkar wasanni. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sassan yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Juma idan Allah ya kai mu. To duka duka iya labaran namu kenan, amma kamin sallama bari in kawo muku su daga cikin muhimman kan labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa hukumar tsaro ta farin kaya ta Najeriya ta yi gargaɗi dangane da shirin zanga-zanga da wasu masu matasa suke shirin gudanarwa a Najeriya.
Sannan ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuwa ta nuna fargabata ne kan yadda matsalolin tsaro ke ci gaba da ƙaruwa a sassan ƙasar nan. Sannan kun ji cewa hedikwatar rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi masu shirin gudanar da zanga-zanga ne kan tsadar rayuwa a faɗin Najeriya da su guji yin hakan domin gudun tayar da rudani. Tana ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ne ga ƙasashen duniya da su daina sayarwa da Sudan makamai. Sannan ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa Manchester United dai tana duba yiwuwar sayan ɗan wasan tsakiya na Denmark Morten wato Juhola daga Sporting Lisbon. To duka duka iya labaran namu kenan, a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.